Mai taken Labarina.
Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Su ne kalmomin da suka fita daga bakin mahaifina. Yau ita ce ranar farko da na fara ganin hawaye a fuskar mahaifina. Mahaifina ya kasance mutum mai matuƙar sanyin hali, kawaici da mai da komai ba komai ba. Kwance nake a ƙasa, kaina akan cinyar mahaifiyata, daga ni har ita mun ci kuka har mun ƙoshi, sai ajiyar zuciya muke. Mahaifina ya miƙe zumbur tamkar wanda aka tsikara, ya ce da mahaifiyata, "Ɗauko mayafinki mu je asibiti, daga nan zan wuce ofishin 'yan sanda domin na shigar da ƙara, don ba zan yarda ba, kuma ba zan yi shiru kamar yadda sauran iyayen suka yi ba." Bayan an kai ni asibiti, likita ya fito ya samu mahaifiyata ya tambaye ta ina mahaifina yake, ko ita kaɗai ta zo, sai ta shaida masa ya tafi ofishin 'yan sanda shigar da ƙara. Likita ya ce, "Daman shi yasa nake neman sa, domin matuƙar hukuma bata shigo cikin lamarin nan ba, babu abin da za mu iya yi mata." Rufe bakinsa ke da wuya mahaifina ya ƙaraso tare da 'yan sanda. Jami'an tsaron suka yi magana da likita, daga bisani ya shigo ɗakin da nake. Sanadiyar fyaɗen da Garbati ya yi mini, sai da aka yi mini ɗinki kamar ƙwarya. 'Yan sanda suka je gidan su Garbati domin kama shi akan tuhumarsa da ake yi da laifin yi mini fyaɗe. Da ƙyar suka kama shi don ya yi niyyar guduwa. Mahaifinsa ne cike da kumfar baki ya ɗaukar wa Garbati alkawari ba zai kwana a gurin jami'an tsaro ba. Haka ku aka yi, domin bai kwana a gurinsu ba, aka ba da belinsa. Mahaifin Garbati babban attajiri ne a ƙauyenmu, shi ya sangarta shi, kowa ya san rashin tarbiyyarsa da neman mata. Ya yi wa yara fyaɗe bila adadin, babu hukuncin da aka taɓa ɗauka a kansa. Iyaye da dama sun sha kai ƙararsa wajen mahaifinsa, amma sai yakan toshe bakin iyayen da kuɗi. Iyayen da suka ƙi yadda da wannan toshiyar bakin, yakan yi musu barazana da rayuwarsu da ta 'ya'yan. Wasu iyayen kuma sun zaɓi su yi shiru domin a cewarsu gwara su rufa wa kansu asiri. Kwana na uku a asibiti aka sallamo ni. Mahaifina sai da ya sai da dabbobinsa domin kula da ni da kuma shigar da ƙara kotu. Komawar mu gida ke da wuya, 'yan uwan mahaifina suka same shi akan ya janye ƙarar da ya shigar. A cewa ba ni ce yarinyar farko da aka fara yi wa fyaɗe ba. Ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifina ya ce, "Yanzu barin maganar nan da kai ta bata waje, Allah ya sa yarinyar nan ta samu mijin aure." Mahaifina ya gode musu, sannan ya ƙara da cewa ba zai janye ƙarar ba, tabbas sai ya nema min haƙƙina, ko hakan ya zama sanadiyar kuɓutar wasu 'ya'yan. Kin bin shawarar su da mahaifina ya yi ya tunzura su matuƙa, domin sun ɗau alwashin duk abin da ya same shi babu ruwansu, kar ya neme su. Mun shiga kotu a zaman farko aka yanke hukunci, sai aka ce ƙazafi muka yi wa Garbati. Alƙali ya ce karuwa ce ni, kuma dole mu biya shi diyyar ɓata masa suna da muka yi. Abin da ba mu sani ba shine kama daga lauyanmu, likita, 'yan sanda, har shi kansa alƙali mahaifin Garbati ya saye su. Cin hanci da rashawa kenan. Na taƙaice muku, a cikin ɗan wannan tsukin lokacin mun wahala har ta kai abin da za mu ci gagarar mu yake yi. Bana fita ko ƙofar gida, ƙawaye na duk an hana su zuwa wajena. Mahaifiyata ta daina shiga taro don zinɗanta da gulmarta da ake yi. A cikin wannan halin ne Malam Ahmad, ɗan bautar ƙasa da yake koyarwa a makarantarmu, ya zo gidanmu. Lokacin da ake kan ganiyar rugunsumin nan na baya, ya je birni. Bayan dawowarsa ya lura da bana zuwa makaranta, kasancewa ta ɗaliba mai hazaƙa da ladabi. Saboda haka ya tambayi ƙawata dalilin rashin zuwa na makaranta, ta kasa faɗa masa komai. Hakan ya sa ya nemi gidanmu. Mahaifina yana zubar da hawaye yake faɗa masa yadda abin ya faru.
Ɗan nan mahaifiyarta ce ta aike ta lokacin ƙannenta ba su taso daga makarantar allo ba.
Har na dawo daga kasuwa bata dawo ba. Hakan ya sa na bi sawunta lokacin ko sallar magariba ba a yi ba. A can wajen wani kango na hango warin takalminta. Muryarsa ta yi rauni a wannan lokacin. Na gane takalmin ne saboda ni da kaina na zaɓo mata shi. Nan take na hau waige-waige can na hango hijabinta da ɗan kwalinta. Ina shiga na ganta kwance a ƙasa. Ya kasa ƙarasa maganar. Shi kuka, ni kuka, mahaifiyata kuka. Bayan ganawar mahaifina da Malam Ahmad, kai tsaye ofishin 'yan sanda ya je. Abin mamaki, bayan dogon bincike babu ƙorafin da mahaifina ya shigar a ranar da abin ya faru a kundinsu na shigar da ƙorafi. A nan ne ya fahimci akwai lauje a cikin naɗi. Malam Ahmad ya yaba wa mahaifina kan namijin ƙoƙarinsa, ya kuma nemi ya bashi haɗin kai domin su ƙwato min haƙƙina. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya fara tuntuɓar hukumar kare haƙƙin bil'adama domin su shiga al'amarin. Bai tsaya nan ba, ya wallafa labarina a kafafen sada zumunta ta yanar gizo. Cikin ƙanƙanin lokaci, labarina ya bazu birni da ƙauye, ko ta ina har zuwa ƙasashen ƙetare. Mun samu ɗauki ta kowane ɓangare, dole aka buɗe babin shari'ar mu. A wannan karan idon kowa da kowa akan shari'ar yake, uwa uba kuma hukumar kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyoyin kare haƙƙin mata daban-daban. Bayan dogon bincike da musayar kalamai tsakanin lauyoyin masu ƙara da na waɗanda ake ƙara, Garbati da kansa ya amsa laifin yi mini fyaɗe. Kotu ta yanke wa Garbati ɗaurin shekara 12 a gidan yari da horo mai tsanani tare da biyan mudiyya. Kotu ta hukunta likita domin canja sakamakon asibiti, alkali da 'yan sanda domin danne hujjoji da gaskiya bayan sun sani. Nan take ƙungiyoyin sa kai suka ɗauki nauyin karatu da kuma tallafawa rayuwata. A yau ni Aisha Muhammad Tsamiyar Biri ce tsaye a gabanku a matsayin cikakkiyar barista kuma shugabar ƙungiyar sa kai mai kare haƙƙin mata da kuma tallafawa masu ƙananan ƙarfi. Wannan ɗan bautar ƙasar wanda ta sanadinsa aka bi min haƙina shine wannan. Gabaki ɗaya mutanen da ke ɗakin taron suka bi gurin da na nuna da hannuna, shine mijina kuma uban 'ya'yana. A yau na ba ku cikakken tarihina saboda ya ba wa iyaye da matan da aka yi wa fyaɗe ƙarfin gwiwar fitowa su yi magana su kuma nemi haƙƙinsu. Yin shirin ba alheri ba ne domin tamkar baiwa mai laifi lasisin sake aikata laifi ne. Da a ce lokacin da Garbati ya yi wa yarinyar farko fyaɗe iyayenta sun kai ƙara, hukuma kuma ta yi abin da ya kamata, da ni da sauran matan da ya yi wa fyaɗe mun tsira. Hukuncin kuma da aka yanke da ya zama izina ga duk mai hali irin nasa. Mai fyaɗe babu ruwansa da shigar mace, duk da cewa mummunar shiga tana taka muhimmiyar rawa. Idan aka ce shiga ce, to me za mu ce dangane da yara 'yan wata 6, shekara 5 da sauransu? Me suka sani? Meye laifinsu? Da shiga ce, ni kaina da ba a yi mini fyaɗe ba, don kuwa sanye nake da hijabi har ƙasa. Ya kamata al'umma su daina tsangwama da kuma nuna ƙyama ga waɗanda aka yi wa fyaɗe. Idan akwai wanda ya cancanci wannan, to wanda ya aikata laifin ne. Tsangwama da ƙyamar da ake nuna musu suna daga dalilan da iyaye sukan zaɓi yin shiru. Mu nuna musu ƙauna mu kuma tallafa musu. Ta haka ne za mu samu tsabtatacciyar al'umma. Idan irin wannan ta faru, ku je asibiti kuma kada ku ji tsoro ku shigar da ƙara. Mu za mu bi muku haƙƙinku da yardar Allah. Tafi ne ya karaɗe ɗakin taron mai ɗauke da dubban mutane da maganganu na yabawa da ƙarfin halina. 'Yan jarida ne suka bi ni da tambayoyi yayin da masu ɗaukar hotuna ke ta aikinsu. Labarin Sa'adatu Sani ta Jami'ar Fasaha ta Modibbo Adama da ke garin Yola, jihar Adamawa a Najeriya, wanda na karanto mai taken.